Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da sirrin tsintuwa mujarrabi sahihi wanda lallai an jarraba shi da izinin Allah ta'ala. Kuma wasu kar su ɗauka idan sun ji an ce sirrin tsintuwa kamar wai wani ne ya zubar da kuɗin shi wani ya ɗauka, ba haka ba ne. Asalin kasan kowane aya ko kuma harafai ma, kowane harafi yana da hadimai daga mala'iku zuwa daga rauhanai zuwa daga aljanu. To wa'innan hadimai ɗin ne za su ainihin wato na daga aljanu za su ajiye ma wannan kuɗi idan kai wannan aiki kenan a hanya, kai kuma ka zo wucewa sai ka ɗauka. To shine kamar tsintuwa kenan, ba na kowa ba ne. Kai ka san wurdi kai da niyan Allah ya saka tsinta kuɗi, kuma hadiman wannan ayan ne za su ajiye ma wannan kuɗi, sai ya zama ka tsinta ka ɗauka. To yanda abun yake kenan, kar wasu su ɗauka wai in an ce tsintuwa wani da ya zubar wani ya ɗauka. To kun ji yanda yake. To farko yanda ake yi, bayan an ainihin gabatar da miftahul amali, to shine za ka samu sheƙar angulu. Ina ji yan uwa sun san sheƙar angulu, wato gidan angulu. Sheƙarta sai ka haɗa da turaren Lailatun Nasar. Za mu nuna muku hoton turaren Lailatun Nasar. Lailatun Nasar. Yawwa, sai ka haɗa su, sannan da shi wannan turare za ka dinga hayaƙi in ka haɗa su kenan. In ka haɗa turaren Lailatun Nasar da sheƙar angulun ɗin. Sannan kullum sai ka riƙa yin hayaƙi da su lokacin aikin kenan. Kana wurdin wannan ayan da aka gan shi a rubucen nan, za ga ƙarshen kuma aka sa ajibi a ɗafara ya ilwal jannu ɗafara ɗishu ƙafa 777. To in ka gama bi iznillahi ta'ala, in ka kammala ya ka fita yawo haka kamar a manyan hanya ko bayan gari, to da izinin Allah ta'ala za ka tsinci wannan kuɗin mujarrabi. Lalle kuwa insha Allah idan ka je kai baka samu ba sai ka sake maimaitawa. Ya danganci ƙarfin ijaba, a maimaita shi ko sau uku ko sau bakwai, to insha Allah za a samu. Wani sau ɗaya ma in yi yana samu, masha Allah.